Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa cikin mu ta Kwarata Crypto. A yau za ku ga an samu jinkirin fitar da combo ɗin nan, wallahi network ne ta bani issue, ko in ce general ma dai na bada issue, kuma na shiga wasu sabgogin, amma mutane da yawa sun samu dama sun ci, sai dai na yau yana da ɗan rikitarwa ne, shine na zaɓi lallai sai na yi bidiyon, ba zan yi skipping ba. To wannan na yau ɗin nan yana buƙatar shige-shige ne, kuma sannan referral da suka rubuta one more, to shi ko babu ƙarin, ko da ba sabo bane ba, yana yi. Zan nuna muku yadda za a ci yanzu. Yanzu kun ga nan su ne katukan namu. Na farko muna da license Asia, sannan muna da blocking suspicious account, sannan na uku muna da derivatives. So wannan license Asia ana samun shi a legal, wannan blocking suspicious account ana samun shi a PR and team, sannan wannan na uku a derivatives ana samun shi a market. Za mu je mu fara cin na farkon, wato license a Asia. Na je legal ko ƙarƙashin legal, so sai ka ɗan sauko ƙasa, kun gan shi nan. So yawanci license Asian nan baya buƙatar ka buɗe wani, in ya ma haka matsalar network, ka ƙara taɓawa sai ya buɗe. Kun ga ya buɗe mana. To sai na gaba, wato zan je in ci a blocking suspicious account. Na je PR and team, zan sauko ƙasa kaɗan. Za ka sauko ƙasa, kun gan shi nan. To ba za ka buɗe shi ba sai ka buɗe wannan anonymous transaction ban. Kun gan shi? Ni na riga na buɗe wannan na gefen shi ɗin nan, shine yake buɗe wannan blocking suspicious account. Ina fata kun gane. To shi kuma wannan anonymous transaction ban sai kana da referral ɗaya zaka buɗe shi. To wannan yasa za ku ga ba a iya cin shi sai da referral ɗaya. Referral ɗin ma one more suka sa, to amma dai ni already tunda na buɗe shi, ko sabo na iya buɗe shi. To yanzu zan taɓa wannan kawai in ci shi, tunda ni already bani da matsala da wannan. Amma na faɗa muku ne domin in kun zo ku san yadda za ku yi. Yawa, na ci wannan na bin da ƙyar. To sai ku zo a sama ku shiga market, a nan za ku ci derivatives, shine mai matsala. Ku saurara, na bar shi ƙarshe ne domin ya kasance ba ku samu matsala kan shi ba. Me aka ce? Derivatives. Na je market ko, sai ku zo ƙasa kaɗan. Kun gan shi nan, ni na a buɗe yake, amma kafin ka buɗe shi sai ka buɗe ƙasan shi, za ku ga an rubuta margin trading times 20, margin trading times 20. Sai ka ɗan je sama, sai ka je sama. Kun ga margin trading times 20, shi ma na wasu a kulle yake, sai amma shi mai buɗe shi margin trading ne times 10. Kun ga nan margin trading times 10 shi ke buɗe wannan. Shi kuma wannan margin trading times 20, so tara za ka buɗe shi kafin ya buɗe ma derivatives. Ina fata kun gane. Shi kuma wannan margin trading times 10, so biyar za ka buɗe shi ya buɗe ma times 20. To in ka zo ka tarar da shi, shi ma a kulle, shi kuma mai buɗe shi yana sama. Mai buɗe su shine shitcoin ɗin nan. Kun ga shitcoin? Shitcoin ɗin nan shi ke buɗe margin trading times me, margin trading times 10. Mai buɗe shi shine shitcoin ɗin nan. Kun gansu a jere, times 20 mai buɗe shi, times 10 mai buɗe shi shitcoin. Shi kuma shitcoin ɗin in ka same shi a rufe, mai buɗe shi yana legal. Zaka je ka buɗe KYB. Kun ga KYB ɗin nan shi ke buɗe shitcoin. Shi kuma so uku yake buɗe shitcoin. So wannan dai shine yanda ake yi. Zaka zo ka duba derivatives ɗinka, shine wannan. Idan ka same shi a rufe, sai ka yi sama kaɗan, sai ka duba margin trading times 20, shi ke buɗe shi, so tara zaka buɗe shi. In ka same shi a rufe, sai ka buɗe times 10 ɗin nan. In ka same shi a rufe, sai ka buɗe shitcoin ɗin nan. In ka same shi a rufe kuma, ka je legal ka buɗe KYB. To wannan shine, na riga na yi nazarin shi na gani. To ya ka zo ka taɓa wannan kawai ka buɗe shi, ni tun da dama a buɗe yake already. So kun ga wannan na ci miliyan 5 ɗin nan. Ina fata kun ji daɗin bidiyon nan, kuma sannan in da kai kuskure ku yi min magana ɓangaren comment, insha Allah zan ba ku amsa. Sai an jima, na gode.